Assalamu alaikum mai sauraro. Barkanka da zuwa cikin wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To mai sauraro, mutane sun ci gaba da ƙorafi akan canjin kuɗin da aka yi bayan ƙarin kwanaki 10 da aka yi akan wannan yunƙurin canjin kuɗi da ake shirin yi. Bayan shigowar shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ƙasar nan cikin nan garin Kano domin buɗe sabuwar gadar da aka karɓi kwangilarta aka kammala gina ta a halin yanzu. To shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya shigo domin buɗe wannan gada bayan yunƙurin jifansa da mutanen Kano suka yi, an ci gaba da ƙorafi akan wannan magana. Wani abu yanzu yanzu yana shirin ɓallewa akan yunƙurin wannan canjin kuɗi da aka yi ta yi, ta yadda a yanzu talakawa suke shan wahala ta yadda kuɗi ya yi wahala a POS. To mai sauraro, da yawa mun tuntuɓi daga cikin al'umma ta yadda suke bayyana kokensu akan cewa mutum zai je yana da buƙatar kuɗi masu yawa, amma daga zarar ya je POS sai a ce mai ba za a bashi sama da naira 5,000 ba, domin a halin yanzu kuɗaɗe cash sun yi yawa. Ta inda wasu mutanen suke cewa wannan ƙarin kwanaki 10 da aka yi zalunci ne, ya ma fi firgita jama'a akan wancan lokacin na yunƙurin canjin kuɗi da aka yi. To amma mai sauraro, ga dai cikakken bidiyo nan muna shirin saka maka domin hira da muka da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu sannu a hankula domin jin hirar da muka tattauna da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari akan yunƙurin wannan ƙara kwanaki 10 da aka yi. To amma don Allah, idan wannan ne zuwanka cikin wannan tasha na farko mai suna Rayuwa Top TV, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne kawai za ka iya ci gaba da samun sababbin labaranmu da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. To mai sauraro, bayan dai tattaunawar da muka yi da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, a yanda yanzu muke shirin sako maka tattaunawar da muka yi da shugaban ƙasa akan wannan kwanaki 10 da aka ƙara. Ta inda a baya, in ba za ka manta ba, 'yan majalisu sun yi yunƙurin a shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da ya taimaka ya ƙara watanni 6 akan wannan yunƙurin canjin kuɗi. Ta inda a baya ma ya ce ba gudu ba ja da baya akan wannan yunƙurin canjin kuɗi da yake shirin yi a halin yanzu. To amma dai sai gashi daga bisani ya zo ya ƙara kwanaki 10, ta yadda talakawa suke kokawa da wannan kwanaki 10 da aka daɗa. Ta yadda suke faɗin cewa wannan kwanaki 10 sun matuƙar ba su azaba da wahala akan wa'yancan kwanakin da aka ƙara na wanda ake ikirarin cewa ɗaya ga wannan watan da muke ciki daga shi an rufe karɓar tsohon kuɗi. To amma ta yadda ake ganin in an ƙara kwanaki hakan zai samu sauƙi ne ta wajen yadda talakawa suka shiga wani hali a wancan lokaci. To amma sai ga shi dai a halin yanzu yunƙurin samun sauƙi kuma ya zamar da wahala, ta yadda a yanzu ba abin da ake samu sai wahala da tsananin azaba a cikin wannan kwanaki 10 da aka daɗa. To amma dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha dai mai suna Rayuwa Top TV domin ci gaban samun wannan hira da tattaunawar da muka yi a cikin wannan labarin da muke kawo maka yanzu. To mai sauraro, kar dai a manta da danna mana subscribe, kana a danna alamar ƙararrawa. Mun gode mai sauraro.